Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zaman aure, kashi na 14. Ya juya gurin mama ya rufe ta da faɗa, tana amsa masa ya rufe ta da duka. Ni kuma na yi hanzarin tashi cikin ƙarfin hali da rashin ƙarfin jiki na tare mama. Sai ya haɗa da ni da ita ya mana duka, kamar bai san inda muka fito ba. Dukan mama a gaban idonmu wani abu ne da ya saka mana tsanar mahaifinmu kullum, kuma wani abu ne da baba yake jin daɗin aikata shi. Wataƙila yana tunanin hakan zai saka mu ƙara tsoronsa ne? Abin da bai sani ba, hakan yana saka mana ƙiyayyarsa ne a zuciyarmu. Kuma yakan saka mu muna masa kallon wani azzalumin mutum saɓanin uba da kowace ‘ya'ya suke yi wa iyayensu. Da can ina cewa haihuwar Nur ce ta kamun karaya arziki, ashe ke ma ba kya sona da arziki. Duba abin da yaron nan ya mana daga zuwansa. Kuma inda za ta huta ne ba gidan wahala ba. Amma kin bi rana da safiya kina hure mata kunne idan na fita ka ta saurare shi in ya zo ko? To ni zan kira shi, zan ba shi ita sadaka na ga uban da zai hana auren idan akwai wanda ya haifan min Nur ɗin. Gaba ɗaya biki iya ba su tarbiyya ta ƙwarai ba, saboda biki san zafin haihuwa ba. Haka mama ta miƙe tsaye tana kuka tana faɗin, "Malam, idan har ka aikata hakan ni kuwa zamana a gidan nan ya ƙare. Ba ta yadda zan zauna ka wulaƙanta ni kuma ka aurar da ‘yata a inda za a wulaƙanta ta. Babu yadda za a yi wanda za ka aura mata ya daraja ta. Babu ta inda za ta yi kima a gurinsa. Mutumin da bai buɗe baki ya ce yana son ta ba, saboda ya siya maka gida, shine za ka ɗauki Nur ka bashi sadaka? Bayan kuma yarinyar nan ba shi take so ba. Wannan abun kunya har ina." Baba ya ɗan matsa baya ya ce, "Ni kike faɗawa haka Hajara? Na faɗa maka Malam Naziru, ka yanka ni yau ka ci. Na gaji da kai, na gaji da halinka." Baba ya nufi inda fitilarsa take, ya duka ya ɗauka, ya haska mama da kyau. "Hajara, yau ni kike faɗawa haka? Idan kika sake faɗa wata kalma a gare ni mara daɗi to a bakin aurenki." Wani irin ƙarfi da kuzari da ban san mama tana da shi ba, ta yi sufa ta isa gurin baba da yake tsaye, ta saka hannaye biyu ta ture shi da ƙarfi har sai da ya faɗi ƙasa. "Na aikata wanda ya fi wannan, ka kashe ni yau, kar ka bani na kwana da rai. Tunda na aure ka ban huta ba, yara har sun girma ba su huta ba, ni ban huta ba. Cin mutunci babu irin wanda baka min. To na gaji, aure kuma na haƙura da shi, na fi sha'awar na mutu a haka." Ni da Hana muka nufi mama muka riƙe ta da ƙarfi muna kuka domin ba halinta ba ne. Macen da ke tsoron ɗaga kai ma ta kalli baba, yau ita ce ta saka hannu ta ture shi har ƙasa. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. "Hajara, ba ke bace, wallahi ba ke bace," yana faɗa yana girgiza kai. Sai kuma aka yi sa'a nefa suka kawo wuta a lokacin. Daga ni har Hana muna kallon yadda yake yunƙurin tashi amma ya kasa, domin ba ƙaramar faɗuwa yi ba. Na saki mama na nufi inda baba yake, na riƙe shi na miƙa da shi tsaye. Sai dai bai tsaya daidai ba, hannunsa ɗaya yana riƙe da kunkurinsa. Na nufi inda fitilarsa take na ɗauko na kawo masa. Sai ya karɓa ya nufi ƙofar gidan ya fice ba tare da ya sake cewa komai ba. Ne kuma na baro gurin ina jin kamar an ɗora min wani nauyi a kai, saboda na zama silar faɗan iyayena a yau. Gashi an doki mama kuma baba ya yi rauni. Na daɗe haka ina hawaye, sannan na nufi ƙofar ɗakin mama, na zauna na fara rusa kuka kamar ba ni ba. Mama da ƙanwata Hana kuma suna cikin ɗaki suna nasu. Shigowar baba ne ya saka na tashi tsaye da sauri, kuma na yi hanzarin yanke kukan da nake, ina kallonsa tare da wasu abokansa biyu. "Ina take?" Suka tambaya bayan sun yi sallama da ban amsa musu ba, saboda kuka da nake ta ƙoƙarin ganin na ci ƙarfinsa. "Tana can ciki ko ta fita Nur?" Baba ya faɗa yana tsaye daga can bayansu. Su kuma suka shigo cikin gidan, suka isa gurin ƙofar, musamman ma Malam Isu da ya kasance malamin addini. "To wai magana suke yi ne ko me? Ke Nur, mamanku tana ina ne?" Na nuna masa ƙofar ɗaki. Baba kuma ya ce, "Ai na san ba ita bace, yadda ta ture ni ɗin nan ba ƙarfinta ba ne. Kuma duk zamana da ita bata taɓa nuna min yatsa ba. Amma yau ture ni tai a gaban yara, yanzu haka bana iya tsayuwa daidai. Ai ba ita bace, shi yasa ma ban sake ce mata komai ba. Na fita na kira ku a yi abin da ya dace. Idan karatu za a mata ko addu'a sai a yi." Baba na rufe baki mama ta taso ta fito daga ɗakin a fusace. "Babu wasu aljanu Malam Isu, kar ma ya wahalar da ku. Azaba ce da zaman aure na ukuba na gan shi a gidan nan har na gaji. Ya ce idan na sake masa masifa a bakin aure na, to na yi aure ya ƙare.
Ka aura wa Nur duk wanda ranka ya so, amma zamana a gidanka ya ƙare. Yara ba ƙanana ba ne da wayansu, ran da duk suka so gani na sai su tarar da ni a inda nake. Malam Umar da Malam Isu suka juya suna kallon baba cike da takaici da mamaki. To me ya sila wannan abin ne? Baba ya nufo ni da fitila ya ƙaraso cikin gidan yana kashe min ido. Kaga ‘yar iskar yarinya da ta asasa komai nan, ita ce sila komai, ita ta lalata lamarin nan. Mama ta shiga tsakani ta tare ni. Babu ruwan Nur a ciki, ni ka saba yi da ni ka yi da ni. Yarinya da abinci ma ya gagare ta ci saboda mugun bakin halinka. Ita kake ɗora laifi. Dama kullum cewa kake saboda na haifo maka ita rayuwarka take cikin matsala, saboda baka yarda da kaddara ba. A take masifar ta koma gurin mama, ya koma yana haska ta da fitila yana tafiya a karkace. Kana ganin sa ka san kunkurinsa ya bugu. To, wai da kike wannan hakilan kina hauka, kin isa ki hana ni abin da na niyya ne? Ai dama na faɗa miki, idan kika sake magana to a bakin aurenki. Don haka ki je na sake ki saki uku Hajara. Na gaji da ke, na gaji da halinki. Ki je kya gani. Nur kuma sai na aura mata yaron nan mai mutunci mai karamci. Sai dai ki haɗiye zuciya ki mutu. Ita kuma idan ta haihu ta bijire min in gani. Ban san lokacin da na ɗora hannu a kai na ƙwala ihu ba, domin na san meye saki, na kuma san abin da saki uku yake nufi. Babu sauran zama a tsakanin iyayena kenan. Kuma dai ni ce sila. Malam Isu ya rufe baba da faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Malam Umar ma faɗan yake, yana Allah wadai da abin da baba ya aikata a gabansu. Hana kuma ta shiga zubewa a ƙasa tana tashi tana ihu. Mun shiga uku mun lalace, mama idan kika tafi mun shiga uku, inna lillahi. Na yi zaton mama za ta tausaya mana ko ta tausaya ma kanta, amma ban ga alama hakan a tare da ita ba, domin babu hawaye ko ɗaya a idanta. Sai ma juya da ta shige ɗaki ta fara haɗa kayanta. Malam Umar yana ba ta haƙuri, sai abokinsa da suka zo tare wato Malam Isu ya ce, Malam Umaru, haƙurin me za ta yi bayan lamari ya riga ya lalace? Ya sake ta fa saki uku. Abu dai kamar wanda aka jefa. Baka dubi yaranka ba, balle ka kalli kai kanka. Ka saki macen da girma ya fara kama ku tare. Har ina aka taɓa haka? Baba ya fara ƙoƙarin kare kansa. Baka san halin matan nan ba, wallahi haƙuri kawai nake da ita. Yanzu ai sai ta koma can ta zauna cikin dangi ta ji, idan akwai mai iya ɗaukar abin da nake ɗauka a kanta. Wulaƙanci take min kala-kala, duk ita ce silar lalacewar yarinyar nan Nur. Ga baƙin ciki kamar ba mijinta ba, ba ta ƙaunar wani abun farin ciki ya same ni. Na ga takaici ya sa Malam Isu ficewa daga gidan. Malam Umaru ne kaɗai ya tsaya ya fitar da baba yana masa faɗan abin da yake bai kamata ba. Na taka na isa cikin ɗakin na tsaya ina kallonta. Mama, tafiya zaki? To zama zan yi? Auren ubanku har aure ne? Ko dai da yake ubanku dole ku yi haƙuri ku zauna da shi. Amma ni yanzu kan Allah ya sama min ‘yanci. Kuma kin fi kowa zama sakarya wa wuya a gidan nan. Idan za ki canza hali ki canza, idan kuma ba za ki canza ba, to za ki sha wahalar rayuwa, ba yanzu ba har nan gaba. Na matsa baya na jingina jikin ƙofa ina kallon mama har ta gama haɗa kayanta. Kar wanda ya bi ni yana min ihu, kuma kar wanda ya sake min kuka. Kukan bai hana ni tafiya ba, kuma ni da mahaifinku zama ya ƙare har abada. Haka ta sa kai ta fice a fusace, ko kaɗan kuka bai ziyarci idon mama ba. Ni yau sai ta canza min ma, kamar ba ita ba. A ɗakin muka zauna na tsawon lokaci muna kuka ni da Hana, wadda ke ta ɗora min laifi. Sai da na ce kar ki fita, amma ba ki ji ba. Gashi na kin yi sanadin da mama ta tafi. Ɗan daɗin da muke ji da sanyin da muke ji ta ɓangaren ta kin yi sanadin da muka rasa shi. Kuma duk saboda Zafir ɗin nan ne. Kamar kanki faro soyayya. Yanzu kuma sauran ki sanadin da baba zai tsine miki, sai ki ji sanyi. Kullum ke kike janyo mana matsala a gidan nan. Kullum da ke ake kuka. Babu wanda zai sake kuka da ni Hana. Ba zan sake aikata abin da wani zai yi kuka da ni ba. Na tashi ina jin jikina babu ƙarfi. Gurin da ya yi min wancan dukan yana taso min da ciwo. Na koma ɗakinmu na kwanta. Hankalina bai ƙara tashi ba sai da na ji shigowar yaya Nabil. Domin na san ba zai min da sauƙi ba. A take na tashi zaune na zuba a ƙofar ɗakin ido, ina jiran shigowarsa. Shiru shiru ban je ya shigo ba. Hakan ya sa na tashi tsaye na isa gurin ƙofa. Sai na hango shi zaune bakin ƙofar mama riƙe da 'yan leda, ya kifa kai da gwiwa a ƙasa. Hafiz. Gam! Ya rufe ƙofar motar, ya saka makulli a aljihunsa, sannan ya fara wage-wagen inda zai sami yaron da zai aika. Daga ƙarshe sai ya nufi ƙofar gidan, ya ƙwanƙwasa, ya ja baya ya tsaya yana kallon agogon hannunsa da ya nuna ƙarfe 11:30.
Nabil ya fito yana murza ido da alama lokacin ne ya farka daga bacci. Nabil, kana ciki? Sanin cewar abokin ogansa ne ya sa Nabil ya miƙa masa hannu da sauri suka gaisa. Ina baba fa, yana ciki? A'a, magana za ka yi da shi? Allah sa ba wata matsala ba ce. A'a, babu wata matsala. Na zo ne kawai ne magana da mahaifinka. A game da ni ne? Ko oga ya kore ni ne? Saboda Nur ta aro wayata ta yi masa maganganu marasa daɗi. Hafiz ya girgiza kai. A'a, ba haka ba ne. Wannan abin ai bai kai a kore ka ba. Ni kaina na san halin Nur a yanzu, balle kuma shi Karim da ya fi kowa fahimtar ta. Ba mamaki a ce baka sani ba ta aro wayar taka ta kira ko? Ya ɗaga kansa da sauri. Eh, ba da sani na ba ne. Ba matsala ce ta kawo ni ba. Wata magana ce dai mai muhimmanci. Kuma bana tunanin Karim zai kore ka gaskiya, saboda ya san hanyar cin abincinka a nan take. Karim yana da kirki sosai fiye da yadda kake tunani, kuma yana da sauƙin kai, amma bai ma san na zo nan ba. Nabil ya ji hankalinsa ya ɗan kwanta kaɗan, sai dai tashin hankalin rashin mahaifiyarsa yana nan a cikin ransa. Ya juya zai koma cikin gida, bari in sallamo maka shi. Hafiz ya ja ya matsa baya, ya jingina da motarsa yana kallon yanayin unguwa. Ta ɗaya ɓangaren kuma yana jin baƙin cikin yadda Karim ya watsa masa ƙasa a ido. Babu ɓata lokaci baba ya fito yana gyara hula. Ganin Hafiz ya sa shi ya yi murmushi, ya ƙarasa da kansa ya miƙa Hafiz ɗin hannu, suka gaisa cikin girmamawa. Yanzu ake tafe? Eh wallahi, wani abu ne ya kawo ni. Na yi tunanin za a fi samun ka da safe ne, shi yasa na zo kamar yanzu. Masha Allah, ai ko na ji daɗin zuwanka. Dama ni ma ina neman ka, har ina shirin faɗa Nabil ya kira min kai. Hafiz ya yi fuskar mamaki tare da murmushi a lokaci ɗaya. Ikon Allah, to Allah ya sa lafiya dai. Baba ya dariya. Lafiya ƙalau sai alheri. Game da Nur ne, amma dai bari na fara jin abin da ke tafa da kai tukunna. A'a baba, ai sawun giwa ya take na raƙumi. Faɗa min na ji dalilin nema na tukunna. Baba ya gyara tsayuwarsa ya jingina da motar Hafiz, sannan ya sauke ajiyar zuciya. Wato, ka san lamarin mace. Ko da babba ce, balle kuma ƙarama kamar Nuriya. Ni abin ma sai ya min wani iri wallahi. Ina ce yaron nan ya je ya muku tashin hankali jiya. Hafiz ya ɗaga kai sama. Eh, haka ne. Shi ne ma dalilin zuwa na na bada haƙuri kuma na bada shawara. To ai saboda kai ne ya je ya wannan tashin hankalin. Saboda ni kuma baba? Ƙwarai kuwa. Ai yarinya buga ƙafa ta a ƙasa ta ce kai take so. Saboda na yi masa magana idan bai shirya ba to fa ya kauce, saboda ina son na aurar da ita. Shi ne ya zo yana roƙonta yana roƙona. Sai na sake zaune da su, na faɗa musu dalilina na son aurar da ita. Sai ya tashi yana zage-zage, ka san abinka da mara tarbiyya. Ita kuma ta fusata ta ce to ba za ta sake kula shi ba. To in taƙaice maka dai da magana, uwarta ta saka ta a gaba da masifa, ta ce idan ta juya masa baya sai ta fitar da wanda take so. Ita kuma ta ce kai take so. Da mugun mamaki Hafiz ya nuna kansa. Ni kuma baba, ni ko dai abokina Karim. Baba ya dariya kamar gaske. Kai ɗin dai, sanadin haka uwarta ta yi fushi, yanzu haka bata cikin gidan nan ma. Amma waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, bari na kira maka ita Nuriya, sai kai magana da ita ka ji. Kaman Hafiz ya wani yunƙuri, baba ya nufi cikin gida ya shige. Hafiz ya nuna kansa har lokacin mamaki yake. Ni? Baba bai dai fahimta da kyau ba ko? Ya furta yana kallon ƙofar gidan, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Ni da Hana mun sha kuka har mun gode wa Allah. Ne dai sai tunanin ya zame mun biyu, tafiyar mama da kuma Zafir. Zamanin da nake yaya Nabil ya mun faɗa ko duka ko ya mun wata magana babu ko ɗaya. Haka muka kwana cikin baƙin ciki da kuka. Baba bai shigo ba sai da safe. A lokacin raguwar ƙarfin jikin ma ya tafi ya bar ni. Zazzaɓi kuma ya rufe ni, har ba na iya ɗaga idona da kyau. Ina jin lokacin da baba ya shigo ya ba Hana kuɗi, wai ta siyo kunu. Ta tashi ta fita, bata jima ba ta dawo da kofin kokon, ta aje a nan ɗaki ta nemi guri ta zauna, ta yi tagumi. Do irin yadda take ƙaunar makaranta da rashin son wasa da karatu da take, a yau ban ga tana shirin tafiya makaranta ba. Yana jin motsin fitowar yaya Nabil, amma bai ce baba uffan ba, ya koma ciki. Ba kamar yadda yake gaishe shi da safe ba idan ya gan shi. Ni ma da na saba leƙa na gaishe shi, a yau sai na ji bana buƙatar ganin fuskarsa ko yi masa magana. Muna zaune a ɗaki kamar wanda aka yi wa mutuwa har wajen ƙarfe 11. Sannan yaya ya sake fitowa yana wanke baki, wato brush. Muka ji an buga ƙofar gidan. Gabana ya faɗi. Wata zuciya na raya min cewar Zafir ne ko wani nasa. Sai da yaya ya gama wanke bakin, sannan ya je ya leƙa.
Ya ɗan ɗauki lokaci, sai dai ba sosai ba. Ya dawo cikin gidan. Yana hangen lokacin da ya shiga ɗakin da baba yake, wato ɗakin mama. Sai na hango baba ya fito da sauri ya fita. Sai wata zuciya ta raya min cewa wani ne daga familin mama, wataƙila ya biyo sahu ya ji abin da ya faru. Sai dai yadda baba ya dawo ya shigo ɗakinmu da kuzarin sai katse min hanzari na. Ina Nur? Nuriya? Na tashi zaune jiki babu ƙarfi. Taso, ga Alhaji nan ya zo. Na tashi tsaye ina jin kamar ba zan iya tsayuwa ba. Ba kuma dan na san wani alhajin yake magana a kai ba. Saka hijabin ki mana. Na juya na ɗauko hijabin na na saka na bi bayansa. Sai da muka fita waje sannan baba ya tsaye da ni. Ya ce, ke saurara ki ji. Kar ki je ki yi hauka. Kin ga dai mutumin nan mai mutunci ne, kuma ya yi mana karamci yadda ya dace. Zuwan da ya yanzu ya ce min ya zo da magana ne, kuma na fahimci maganarsa ta neman aurenki ne. Ba riga na bashi ba, amma dai na faɗa masa ke ma kina maraba da haka. Kar ki kunyata ni Nur. Allah ya bamu wannan damar, ya bamu wannan ikon na zaɓa yarinya mijin da zai dace da ita. Kuma ni ubanki ne, ba zan zaɓa miki abin da zai cutar da ke ba. Don haka nake son na baki umarni ba shawara ba. Duk abin da ya tambaye ki ki amsa masa da eh. Kar ki ƙaryata mahaifinki. Kar ki saka kimata ta zube a idonsa. Ki tafi a nitse, ku yi magana ta hankali. Idan kika da za mu yi magana ta fahimtar juna, kin ji ko? Na ɗaga masa kai, ba don na fahimci duka yaren da yake karanta min ba. Yana mamakin yadda ya kwantar da murya yana min magana kamar ba shi ba. Abin da tunda na zo duniya bai taɓa min ba. Na buɗe ido ne da tsawarsa da duka ta tsana da fargaban faɗan yau daban na gobe daban. Na fara takawa ina ganin hanya tana rabe min, na isa gurin ƙofa na fita. Daga kan da zan yi na kalli dama na, sai na hango Zafir a tsaye nesa da ƙofar gidanmu. Ya rungume hannayensa yana kallo na. Na ɗauke kaina na gurin da abokin Karim yake, a zato na Karim ɗin yana cikin motar ne. Na ƙarasa gurin na tsaya, na rungume hannuna ina jan hawa yana bin fuskata. Nur, na je ya kira sunana. Na kasa amsa kuma na kasa ɗaga kai na kalle shi. Nur, magana ce na zo da ita, kuma na ga baki a cikin yanayin da za mu yi magana. Amma za ki iya koma ciki, zan dawo anjima. Na girgiza masa kai domin na san koma ciki zai iya zama laifi. Nur, akwai wata matsala ne? Na yi shiru, sai ya gyara tsayuwarsa. Please ki shiga ciki, zan dawo anjima. Kamar ina jira, sai na juya da sauri na dawo cikin gidan ina jin kamar ana tura ni. Ban ƙarasa ɗakin mu ba jiri ya ɗebe ni na faɗa a tsakar gida. Sai ga baba da gudu ya zo ya kama ni. Baki ji ciwo ba dai ko? Na dube shi ina mamaki. Haka kowane uba yake? Ko kuma dai nawa ne haka? Na ɗaga mishi kai, sannan na miƙe tsaye. Shi ya riƙe ni ya saka ni a ɗakinmu, sannan ya kalli Hana da ke zaune idonta duk a kumbure. Ya ce, ke yau ba za ki makaranta ba ne? Ina zuwa. Ta amsa, sannan ya fice. Ita kuma ta tashi ta fara shirin tafiya makaranta a lokacin da na san kamun mata isa ta yi latti sosai. A tare suka fice da yaya aka bani ni kaɗai a gidan sai damuwa ta da kunci. Baba ne ya sake dawowa ɗakin ya same ni a kwance. Nur, Allah dai ya sa ba wata magana kika faɗa a alhajin nan ba. Na ga yayi saurin tafiya kuma kin dawo cikin gida. Na ɗaga kai na kalle shi. Ba mu yi magana ba baba, ya ce zai dawo an jima ne. To, to, to shi kenan. Ya juya ya fita daga ɗakin. Bai fita a gidan ba sai bayan sallah azahar. A haukace na ɗauki kokon da Hana ta siyo na sha, saboda wani yunƙuri na amai da nake don yunwa. Har ina jin numfashina kamar zai ɗauke. Da kyar na iya tattaka na fita, na yi alaula na dawo na yi sallah a zaune saboda ciwon da ciki na yake yi. A gurin na zube, ban sake motsa ba sai da aka yi sallar la'asar. Ita ma dai haka na yi ta a cikin ƙarfin hali. Ina jin kaɗaici da kewa domin ni kaɗai ce a gida. Ba mamaki Hana ta wuce gurin mama domin ya isa a ce ta dawo daga makaranta tun ƙarfe 2 na yamma. Yaya ma bai dawo ba, balle kuma baba da bai fita ba sai a zahar.
Tarƙa shi. Haka san abin duniyan baba ya kai? Yanzu sai da ya saki baiwa Allah nan? Ai ko zai daɗe bai samu mata ba. Tunda wasu ma sun zo sun tafi, babu wacce za ta yi haƙurin zama da shi kamar ita. Ta, kuma ya zabga wannan saki na jahilci. A baba za ka gane kuranka. Au, kai tsaye cewa Hafiz wai shi Nur take so. Wai, akwai cakwakiya a lamarin nan. Abokan hira, me kuke tunani? Shin Hafiz zai karɓi wannan? Don daga dukkan alamu dai Karim ba zai karɓa ba.
To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.